Zan sanadiyya ta abi Allah, sanadiyya ta ashiriya. Game ni gaya muku, akwai mutane da yawa yau da sun bar bid'a wajen aure, al'umma za su shirya su bar bid'a wajen aure. Da sun tashi yanzu, miye illar lehe da ake yi? Ai babu illa mutum yawa mata ta kaya da yawa, amma illa shine kana kawo wanda bai da ƙarfi, shi ma zuciya ta kare, sai ya kasance wance ta kasa yin aure, wani ya kasa yin aure don shi ma ya kasa akwati kaza. Me zai hana wa'annan akwatin ka aje su, ka bari in ta zo gida ka bata? Me zai hana wa'annan akwatin in za a kai su, a kai su ɓoye, babu wanda ya gani? Illa abin shine kasru qulubi du'afa, raunata zukatan masu rauni da ake yi, sai kasance an karya zukatansu. Don me? Domin idan babba ya fito da yin akwati 12, akwati 100, to shi ma talaka, ita ma kanwata an zo a yi mata akwati huɗu, rigima za a yi. Shi ma wata ƙawarta an zo a yi mata akwati biyu, rigima za a yi. Su ma mutane unguwa, abu zai zama abin kunya a ce an wawance akwati biyu, ga ƙawarta shekara ɗaya suka taso, shekara ɗaya ka haife su, shekara ɗaya suka yi makaranta, amma ita an yi mata akwati kaza. Don shi ake ɓoye duk wani abu wanda yake babba ne, yana da ƙima. Yanzu babu wanda ya isa ya ce matarka in za ka yi mata aure, in ka sai akwatin miliyan 1 ka bata, a ce haramun ne. A'a, abinda a illa ciki shine a kawo shi inda mutane zukatarsu za ta ka cewa Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran, ko da yankin dutsen zinari ka bata, kakku anshe shi in kuka rabu. To kaga ba laifi ba ne ka bata da yawa, amma abinda Allah yi a kira jama'a a nuna musu, ya kasance cewa abubuwan sun koma ana yi ne domin fariya, ana yi ne domin a tare. Don shi musulunci in zai haramta abu wanda yake abin baya da kyawu, sai ya haramta ma maza da mata. Shan giya haram ne ga maza ɗai har da mata ko? Shan giya haramun ne maza su yi, haramun ne mata su yi. Zina haramun ce ga maza ɗai, maza da mata. Ƙarya haramun ce ga maza ɗai da maza da mata. Giba haramun ce ga maza ɗai, ga maza da mata. Amma sa zinari fa haramun ne ga maza ɗai, halas ne ga mata. Wannan ya nuna malamai suka cewa zinari ba illa ba ce, ba mugun abu ba ce. Illa cikinta wanda zai iya ƙawa da ita ya fito da ita ga fili a gani, sai zukata talakawa sai ta karye, ƙasar qulubi du'afa. Don haka namiji an haranta mai ya sa agogon zinari, an haranta mai ya sa agogon zinari, an haranta mai ya sa zoben zinari, an haranta mai ya yi ƙawa da zinari, domin shi in yayi zai fito da ita, talaka ya gani yana jin yunwa, bai ci abinci ba, zuciya ce ta kare. Amma mace sai aka ce an halatta mata ta sa, amma in ta sa, ta sa hijabi ta ruhe, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kaga zinari ta sha wahala ai. Ba laifi ki sa zinari ta miliyan 100, amma ki kawo hijabi duk ki ruhe ta ka a gane ta. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw sai wa'anda ya halatta su ga ƙawarta, wanda su ya sai mata zinarin, ɗanta ne, baban shi ya sau zinarin, mijinta ne shi ya sau zinarin, babanta ne, daɗi zaji in ya gani. Don haka zinarin ba ita adda illa ba, abinda adda illa wanda zai sa ta ya hito gaban yana nuna ma kowa. Amma zina ce, Allah ya ce wala yubdina zinatahunna. Don haka mata ma da ake zuwa wajen buki, ko da yake suna fidda abin da ya fi zinari ma, wuyan ma da suke fisuwa shi kan shi ai haramun ne, baya halatta, baya halatta a gani illa alwajha wal kaffaini. Don haka zinari baya halatta zinarin ki a ganta ga kawakin sa a wuyanki, ko kin sa a kafarki, ko kin sa a hannunki, duka kaffaini kawai, tafin hannu babu inda ake sa mai tafin. Don shi wasu malamai illa ma zahara minha ce yana halatta sa zoben zinari, shine ma zahara minha, amma baya halatta ki sanya sarƙar zinari a ganta ko ki sarƙa waye. Don haka baya halatta a karya zukatan na ƙasa, domin na ƙasa suna biyan na sama ne. Ko yayi masu kuɗi ka hitowa da yayi, da mai kuɗi ya hito da yayi, sai ga talaka shine tabi'u tabi'ina kenan, ya biyo wu ya shiga kawai a ta yi ta yi kawai. Shi ko bi mai kuɗi ya hito da shi, shi kawai ɗibga ɗibga huna ne kawai biya ta yake a ta tafiya. Don shi ko da yaushe ake kiran manya masu kuɗi elite su gyara, in suka gyaru to su kuma na ƙasansu za su gyaru. Allah ya sa mu fahimta, Allah ya gyara muna manyanmu da shugabanninmu, ya gyara mu gaba ɗaya. Abin.